الرجيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 27 ga watan uku, shekara ta 2024. Har yanzu bayan Allah suna nan suna ci gaba da kawo marayu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Idan Allah ya yarda, bana ma kaman kowace shekara sai Allah ya shigo mana da shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, shi da kansa zai fara ƙaddamar mana da tallafi ga marayu in Allah ya amince.
Allahu akbar.
Muna addu'a Allah ya tsare mana shi kuma ya shigo mana da shi lafiya.
Amin.
Yana can Yola ana ɗauki ba daɗi da bidi a matsaya ce, ana ba ta dismiss letter da takardar sallama, ba fansho ba gratuity, dismiss letter. Abubakar Sadiq Abba, Abubakar Sadiq Abba ya aiko marayu gudunmu kuɗi ₦200,000.
Allahu akbar.
Allah ka masa albarka.
Amin.
Allah ka ma dukiyarsa albarka, ka zuri'arsa albarka.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoman mu tare da shi.
Amin.
Akwai Mu'azu Sama'ila. Mu'azu Sama'ila ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦160,000. Allah kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka, kai rayuwarsa albarka.
Amin.
Idris Isa da Sadiq Muhammad da Rabi'u Hafiz da Alhaji Seni Hamani, waɗannan bayan Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000, jumla ₦400,000.
Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka yi zuri'arsu albarka.
Amin.
Allah ka tsare su daga kowace irin musifa.
Amin.
Allah ka kare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Wasu mutane su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 150,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda uku ka san su, Allah ka sa su aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Mutane huɗu sun aiko marayu gudunmuwar naira 30 30, naira 120,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su, Allah ka biya musu dukkan bukatun su na alkhairi, ka yaye musu kowane irin sharri. Ya Allah, ka walidan su albarka. Ya Allah, akwai wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 120,000. Ya Allah, wannan bayi naka guda shida ka san su, Allah ka musu albarka, ka yi rayuwar su albarka, zuri'ar su Allah ka musu albarka, Allah ka gafarta wa magabatan su. Wasu mutane su 16 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 160,000. Ya Allah, wannan mutane guda 16 ka kwashe su gaba ɗaya ka juye su aljanna firdaus ranar tashin alkiyama.
Amin.
Allah ka sa mu da su muna ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshi.
Amin.
Wasu bayan Allah su masu gudunmuwa daga naira 200 zuwa naira 9,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 259,200. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi naka, ya Allah ka san su. Allah ka azarta mu da shan ruwan alkausara tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama.
Amin. Amin.
Ya Allah, ka sa waɗannan bayi naka da mu da su muna ƙarƙashin inuwa al'arshi, yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa banda inuwa al'arshi.
Amin.
Mutanen masallaci sun aiko da naira 23,600. Ya Allah, duk wanda ya ba da wannan sadaka, Allah ka biya masa bukatun sa na alkhairi.
Amin.
Ka yaye musu kowane irin sharri da kowane irin musiba, ka buɗe musu kofofin arzikinka.
Amin.
Gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau naira 1,592,800. Allahu akbar.
Allahu
Bayan Allah ba sa gajiyawa, kullum gudunmuwa suke bai wa marayu. Kada ku gajiya, Allah ba zai gajiya da ba ku lada ba. Kada ku gajiya, Allah bai gajiya, ba zai gajiya da yi muku albarka ba, ba zai gajiya da saukar muku da rahama ba, ba zai gajiya da shirye muku iyalanku ba, ba zai gajiya da yaye mana musibu da muke ciki a wannan ƙasa ba. Allah ka yaye mana musibu da muke da su a cikin wannan ƙasa. Cikin account number na marayu 0004553753, 0004553753. Kada a manta, bankin marayu Jaiz Bank, account JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin yanwa da suka halarci majalisi, kamar yadda ake sanar da ni, akwai Honorable Yakubu Toro, muna masa maraba da zuwa wannan wuri tare da sauran yan uwa. Ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am. Wannan aya tana magana akan soyayya da ƙauna ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa jin wani ya ce ya karanta Qur'ani gaba ɗaya, shi bai ga inda aka ce a so Annabi ba. Ya karanta Qur'ani daga Bakara har Nasi, bai ga inda aka ce a so Annabi ba. Na ce ba mamaki, hankali yake gani ba ido ba. An ce akwai mutumin da ya ratsa Kano tun daga farkon ta har ƙarshe bai ga mota ba. Ba ƙareta shi ba, amma dai abin da ya sa bai gani ba shine hankali yake gani
Ba ido ba.
Ba ido ba. Wataƙila ido yake da shi bai da hankali, shi yasa bai gani ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Malamai suka ce wannan aya tana nuna wajabcin son Allah da son manzansa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ka so su fiye da komi, ka so su fiye da kowa.
Shi manzon Allah ƙaunarsa ba a masa shirka da wani ɗan adam. Sai ka so annabi fiye da kake son babanka, wanda ya auro mahaifiyarka, ya haife ka, ya sai ragon suna, ya yi kayan jariri, ya sai fatar baki, ya yi ƙauri, ya sa ka a firamare, ya biya kuɗin makaranta, ya yi uniform, baka da lafiya ya kai ka asibiti, ya yi komi har ka girma. To abin da ya maka bai kai 1 bisa 100 da abin da annabi ya maka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka don ka ƙaunaci annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam fiye da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ka so shi fiye da mahaifiyarka wacce ta ɗau cikinka wata 9. Ita kaɗai san bala'in da ta gani a wayannan watanni guda 9. Ranar naƙuda ba ta ɗauka za ta rayu ba, Allah ya tsare ta, ya rayar da ita. Madarar da ke hantsarta shine abincinka na farko, cinyarta ita ce gadonka na farko. Ba za ta iya bacci ba sai ka yi bacci. Idan ka farka dole ta farka. Ba ta iya lafiya sai in kana da lafiya. Ta ci fitsarinka, ta ci kashinka, kuma duk bata damu ba saboda so da take maka da tattali da take maka. To duk abin da ta maka nan ba ta yi maka 1 bisa 100 abin da annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam maka ba ta yi 1% ba. Saboda haka dole ka so shi fiye da yadda kake son ta.
Na'am.
In annabi ya ce ga yadda za a yi, ta ce a'a, ni ina ga ga yadda za a yi, sai a banna ta a yi na annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Balle mata ka wacce kuka rabu za ka iya aure wata. Ka san wani sakar yau matar shi ma na iya raba shi da annabi. Ko masallaci zai je, ta ce to ni ban gane ba, ko zai je tafsiri, to ni ban gane ba, kullum sai ka tafi ka bar ni, to ba zan yi wannan rayuwar ba. Sai ce to ai ba matsala, sallar isha ce, ba dole sai na je ba. Sauna kira mani sha sha sha. Shi ne sauran, shi ne sha sha sha, shi ne sakarar. Dole ka so annabi fiye da kake son matarka. Dole ki so annabi fiye da kike son mijinki. Duk wanda da kike masa nan, ki so annabi fiye da shi. In ya kawo umarnin da ya ci karo da na annabi, a watsa masa da kayansa. Ai nawa? Ai na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƴaƴanka da kake wa tattali, ka je kasuwar ƙauye, ka je gona, ruwa ya dake ka, rana ta ba wahalar da baka sha ba, kai dai kasu wahala, kai dai su sami ilimi, kai dai, kai dai, kai dai. To dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kake ƙaunar su. Balle aboki, balle mai gida, balle ɗan ƙabilar ku, balle Najeriya. Dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kake son Najeriya. Najeriya da duka za ta tashi daga aiki akan kare darajar manzon Allah, ta tashi daga aiki akan kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka so shi fiye da komi. Abinda wannan aya take karantawa ke.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, mahaifinka da mahaifiyarka, in kana aba'ukum wa abana'ukum, da ƴaƴanku, ƴaƴan da ƴaƴa maza da ƴaƴa mata duka waɗanda kuka haifa, wa ikiwanukum, da ƴan uwanku wanda kuka fito ciki ɗaya ko kuka fito tsatso ɗaya, ƴan uwan maza ko mata, wa azwajukum, da matanku na aure da kuka auro, uwar gida ko tsakar gida ko ƙuryar gida ko amarya tarakar gida, wa ashiratukum, da danginku, su kawu, su baffa, su cousin brother, su anti, su ya gwargwal, su ya kumbo, su ya gana, su ya kura, dangi kenan, da su ba kura.
Kenan. Ko kenan an ce Borno kenan.
Allah ya ce to su bayan sun kasance, Allah ya ce wa amwalu iqtaraftumuha, Da dukiyar da kuka sha wuya kuka tara ta, duk dukiyarka da ka mallaka, idan dukiyar ta kasance wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwanci da kuka gina kuna jin tsoron kar sanadiyar biyayya ga annabi da ƙaunar annabi kasuwanci ya rushe, kuna ga kasuwancin muhimmancinsa ya kai muhimmanci a gare ku, wa masakin tardawnaha, da gidaje waɗanda kuka yarda kuke jin daɗin zama a cikinsu. Duka waɗannan abubuwa guda takwas da aka lissafa, in su kasance a habba ilaikum, su kuka fi so, min Allah, fiye da Allah, wa rasulihi, da manzansa. Allah ya ce to fata rabbasu, ku ci gaba da jira.
Wa jihadin fi sabili.
Wa jihadi fi sabilihi, kun fi son su fiye da Allah, kun fi son su fiye da manzo, kun fi son su da yin jihadi a cikin hanyar Allah. Allah ce fata rabbasu, ku ci gaba da zama, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya kawo lamarin sai darka ke ku gaba ɗaya. Ashe waɗannan abubuwa guda takwas ba za ka zama cikakken mai ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai ya zama kana son su ƙasa da yadda kake son Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce wallahu, Allah, la yahdi al-qawmal fasiqin, bai shirye da mutane fasikai waɗanda suka fita daga biyayya ga Allah madaukakin sarki. Lokacin da aka hijira, Annabi ya Makka zuwa Madina, ya ce kuma duk wanda ya imani ya taso ya biyo shi. To sai a samu wani ya shirya zai hijira, sai babansa da uwarsa su zauna da shi. Sai ce mu ba mu hana ka kai hijira ba, amma ka kalli shekaru sun kama mu, babanka nan ba wata ƙosasshiyar lafiya yake da shi ba, hijira mu ba za mu iya yi ba. Idan ka tafi kamar mutuwa zai taimake mu, kai ke kula da mu, za mu shiga halin kakani kai, za mu shiga matsala. Da Allah kai haƙuri, ba mu hana ka musuluncin ka ba, amma ka zo nan ka ta musuluncin ka kana kula da mu. Sai ce to shikenan, bari in zauna in jira in ga me Allah zai yi. To shi ma wannan Allah ya yi fushi da shi dan mai bibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba hujja ba ce. Ya bar uwar, ya bar uban, ya bi wa? Ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda zai hijira, surukansa sai su zo su to mu ba ma na kan hijira ba, ba zai iya mata tafi ta bar mu ba. In za ka zauna a nan ku ta zama abin ku, ba mu da matsala, amma kana komawa can mu za mu ɗauki irin mu za mu yi ta tafi ba. Shi ko yana jaraba sanda, sai ce to Allah ya gana iya bakin ƙoƙari na. To wannan bakin ƙoƙarin da kai yayi kaɗan, ban musu matar tafiyar ka, ka bi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wani ƴaƴansa ne za su hana shi hijira, wani dangi ne za su hana shi hijira, wani ya riga ya shirya business a garin Makka, kasuwanci ya kankama, idan ya hijira kasuwancin ya kare, sai ya ƙara ya zauna ya ci gaba da renon wannan kasuwancin, ai zai taimaki musulunci da kuɗi. A ba a yadda ba, ya rabu da kasuwancin, kasuwanci ya rushe gaba ɗaya, bi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wani zai ga idan zai hijira duk dukiyar da ya mallaka za a ƙwace, ƙara ya tsaya ci gaba da lura da dukiyar shi. Shi ma wannan ba a yadda ba, ba a masa uzuri ba, ya ban musu dukiyar gaba ɗaya, kamar yadda Suhaibu Rumi ya bi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wani gidan da yake ciki yana jin daɗin zama a wurin, an gaya masa cewa waɗanda suka koma suka hijira zuwa Madina suna nan a masallaci suke kwana, abinci sai an taimaka musu. Ya ce to ya za a yi da mutunci na da wannan katon gidan da nake da shi da iyalai na hankali mu kwance, kuma dai musuluncin nan zan ci gaba da yi, ba bari zan yi ba. A ce in kama hanya in tafi in je ina kwana a masallaci in tozarta in wulaƙanta saboda sha'awar inda yake zaune, sai bai hijira ba. Shi ma Qur'ani bai ɗaga mashi kafa ba. Dukkanin su na ba wanda Allah ya ɗaga wa kafa, duka su bar waɗannan abubuwan su hijira, su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, su yi hijira su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Idan ba su yi wannan ba, sun fita daga da'ar Allah da Allah ya ce wallahu la yahdi qaumal fasiqina, Allah ba ya shirye da mutane fasikai.
Na'am.
Wannan aya ita ta ƙara girgiza sahabbai. Sahabbai aka yi ta hijira daga ina?
Makka zuwa.
Daga Makka. Duk abin da mutum yake da shi sai ya bari. Mace ta kama kafa hanya da kafa da daddare, tafiya ta wajen kilomita 500 a daji, amma haka saboda ƙaunar manzon Allah za ta ratsa daji ta biwa Ta bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi Muhammad.
Dole sai ka so manzon Allah fiye da komai. Sai ga Umar dan Khattab yana tare da manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, wallahi na fi son ka akan iyayena, na fi son ka akan iyayana, na fi son ka akan matana, na fi son ka akan dukiyata. Kai, in ban da raina ya Rasulullah, ba san abu da nake so kamar ka ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to akwai saura, imani bai gama zaunawa ba. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullah, in haka ne wallahi na fi son ka fiye da nake son raina, na yadda in ba da raina in mutu ya Rasulullah saboda ƙaunarka. Manzon Allah ya ce, al'an ya Umar, yanzu ne ka zama cikakken musulmi, imani ya zauna ya kai Umar. Kenan sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da wa?
Fiye da kanka.
Fiye da kanka. Sai ka so manzon Allah fiye da kowa. Shi yasa Alqur'ani mai girma ya ce, annabiyyu auladul mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula, shi ya fi cancanta a gabatar da soyayyarsa, a gabatar da darajarsa, a gabatar da maslaharsa, lil mu'minina, a wajen mu'mine fa, amma min anfusihim, fiye da kawunansu.
sallallahu
Kenan dole mu'mini ya gabatar da ƙaunar manzon Allah da maslahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ƙaunar kansa, fiye da maslahar kansa, fiye da yadda zai kare darajar kansa, ya kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda zai ne, fiye da yadda zai kare mutuncin kansa. Shine ma'ana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sai Allah ya ce wa azwajuhu, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum, su kuma iyayen mu'mine ne. Shi yasa ake ce musu ummahatul mu'minin. Shi yasa ake ce musu iyayen wa?
Mu'minin.
Iyayen dukkan mu'mini. Duk inda mai imani yake, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa ne. Allah, mun yarda da wannan zabi da kai mana. Wata mata ‘yar kabilar Banu Makhzum, an je an yaƙi, babanta ya je yaƙin, mijinta ya je yaƙin, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya ya je yaƙin. An je an yaƙi, yaƙi ya yi zafi, sahabbai da yawa an samu shahada. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa garin Makka. In annabi ya je yaƙi da sahabbai ana dawowa, mata da yara za su fito bakin gari domin su tariwa, su tari iyayensu, su tari iyayensu. Mace ta tari mijinta, ɗa ya tari babansa. To ita wannan matar mijinta ya je, babanta ya je, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya ya je. Wannan yasa ta je domin ta yi me? Ta taro su. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Sahabin da ta fara haɗuwa da shi ba ta tambayi labarin babanta ba, ba tambayi labarin mijinta ba, ba ta tambayi labarin yayanta uwa ɗaya uba ɗaya ba, ɗan uwanta. Abin da ta fara tambayi shi, ma za fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani hali annabi yake ciki? Abin da ta fara tambaya kenan. Mutum yana kallon ta sai gane ta, ya santa. Sai ce, Allah sarki, mahaifinki an kashe shi, ina miki ta'aziyya. Wannan mata ta ce, wa ya tambaye ka labarin mahaifina?
Ina tambayar ka ne wani hali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ciki, ba babana na tambaye ka ba.
sallallahu alaihi wasallam
Yace Allah sarki, ba shi kadai ba, mijinkin nan ma ya samu shahada, an kashe shi. Ta ce wa ya tambaye ka labarin mijina? Ina tambaye ka wani hali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Yace ya ke bayar Allah, ki yi haƙuri, dan uwanki ma an kashe shi. Tace ma sha'anuka ya rajul, me ya same ka ya kai wannan mutum? As'aluka an nabi sallallahu alaihi wasallam wa tukhbirni an abi wa zawji wa akhi. Man sa'alaka abi wa zawji wa akhi? Tace me ya same ka? Ina tambaye ka annabi, kana ban labarin babana da mijina da dan uwana. Wa ya tambaye ka babana da mijina da ƴan uwana? Annabi nake tambayar ka labarin wani hali annabi yake ci. Mutum ya ce alhamdulillah, annabi Allah ya tsare shi, shi kan yana da lafiya kalau, ba abin da ya same shi. Kun san me wannan matar ta faɗa? Sai ta ce a rune, ku gwada min annabin nan in gan shi, ba ta taɓa ganin shi ba. Duk wannan ƙaunar da take masa, ba ta taɓa ganin annabi da idonta ba. Amma ubanta ya mutu bata damu ba, mijinta ya mutu bata damu ba, ɗan uwanta ya mutu bata damu ba. Menene damuwarta? Damuwarta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ku gwada mun shi in gan shi. Ba ta san shi ba, ba ta taɓa ganin shi da idonta ba. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kun je da sahabban manzon Allah ke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya faɗi gaskiya, yace ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada. Ce na ga soyayya iri-iri a duniya, yadda ɗa ke son babansa, yadda uba ke son ɗan shi, yadda mata ke son mijinta, yadda miji ke son matar shi, yadda sarki ke son jama'arsa, yadda jama'a ke son sarkinsu. Ba soyayya da Abu Sufyan bai gani ba. Ya ce amma wallahi ban taɓa ganin wani ɗan adam da ke ƙaunar wani ɗan adam ba kamar da sahabban Muhammadu suke son Muhammadu tun kafin ya musulunta. Yana ba da wannan shaida lokacin bai shiga addinin musulunci ba, amma yace bai taɓa ganin soyayya irin soyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ba. Ku ji wannan mata ban taɓa ganin annabi da irin ta ba, tana cewa gwada mata annabi. Aka je aka gwada mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kin gan shi na. Wannan mata ta je ta faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal.
Jalal.
Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata musifa a duniya in dai kai kana lafiya to wannan musifa karama ce.
Allah.
Kenan musifa rasa mahaifinta karamar musifa ce. Ta rasa mahaifi, da tana da miji sai a ce ba matsala, ai mijin zai kula da ita, mijin ma ya mutu. Da mahaifin na raye, mijin ne kawai ya mutu, sai a ce ba matsala, ai ubanta yana nan. To uban ma ya mutu. Ina ma a ce yayanta dan uwanta yana nan da rai sai kula da ita, shi ma ya mutu. Duka a wajen jihadi. Wa zai kula da ita? Ba wa zai kula da ita ne damuwarta ba, ita dai annabi yana nan lafiya shine damuwarta. Ku ga mu a tarihin duniya inda aka taɓa ganin irin wannan soyayya. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarmu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da san da muke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mana musifin da ke damu mu a cikin wannan ƙasa. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar Radiyallahu anhu.
radiyallahu anhu.
Suna tare da manzon Allah, kafirai suka auka musu. Allah ya tsare annabinsa, dama ya ce wallahu ya asumuka Minan nas.
minan nas.
Wanda ya sha jiki shine sayyidina Abubakar. Sun masa duka sai da ya suma. Sannan wani kafiri ya ɗauko takalmi mai dunduniyar katako ya riƙa dukan fuskar sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana sume a kwance, ya kwankwatsa fuskar sai da ya zama ba iya bambanta hancin sayyidina Abubakar da idanunsa da bakin shi, ba iya bambantawa saboda yadda aka yi kace-kace da fuskar. Sannan suka tafi suka bar shi.
Wata tsohuwa baiwar Allah mai imani tana ɓoye imaninta, ta ga abin da ya faru, ta bari sai da tsakar dare kowa ya yi bacci, ta samu aka zo aka taimaka mata, ta ɗauke Sayyidina Abubakar ta kai shi gidanta, ta ci gaba da jinya tana masa magani. Ana nan ana nan har sai na Abubakar ya farfado. Kamin sai na Abubakar ya farfado, mahaifiyarsa ta fita neman labarin ɗanta, ta gama zagayawa ba ta samu ba. Ta haɗu da wannan tsohuwa, ta ce ɗana nake nema. Saboda yadda musulunci yake da zafi, tsohuwar ta san wannan mahaifiyar sai na Abubakar ne, amma ba ta yarda da ita ba ita ma, saboda yadda musulunci ke da zafi a lokacin. Da ƙyar ta samu ta da ta kawo ta, ta zo ta ga yadda aka mai da ɗanta, ta ce Allah ka wulaƙanta fuskar waɗanda suka aikata haka tare da kai. Nan suka zauna suka kwana akan sayyidina Abubakar har ya farfado. Yana farfadowa, abin da ya fara tambaya, ina labarin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ba ta kansa yake ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan datta suka ce alhamdulillah tun da ka farfado, ga magani ka sha, ɗazu kana so mai ba yadda za a iya baka magani ka sha. Sai na Abubakar ya ce wallahi ba zan sha magani ba sai na ji labarin Annabi. Ba zan sha ba. Ka sa wani abu a cikin ka, ya ce wallahi ba zan ci abinci ba zan sha ba sai na ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce bari mu je mu bincika maka. Aka ba mara lafiya ba magani ba abinci. Suka tabbatar da manzon Allah yana Darul Arqam, Allah ya tsare shi kuma yana lafiya. Suka dawo suka gaya wa sai na Abubakar, suka ce to alhamdulillah, abokinka lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi. Sai na Abubakar ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya tsare mana annabin shi, rayuwarsa ta fi rayuwar kowa a duniya amfani. Aka ce to yanzu sai ka sha magani ka ci abinci. Ya ce wallahi ba zan sha magani ba zan ci abinci ba sai na ga annabi da idona, in ba haka ba sai dai in mutu a inda nake. Ina ka taɓa ganin irin wannan ƙaunar a duniya? Ina ka taɓa ganin irin wannan soyayyar a tarihin duniya? Sai da Abubakar wallahi bai sha magani ba sai da aka kai shi wajen manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya riƙe manzan Allah ya ta kuka, ya ce ya Rasulallah, duk abin da zai faru a duniya idan kana lafiya Allah ya tsare ka mai sauƙi ne, saboda rayuwarka ta fi ta kowa amfani a duniya ya Rasulallah. Ya ku bayan Allah, wannan yake nuna muku irin ƙauna da sahabban Annabi Muhammad suke yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me zai sa ba za ka so Annabi ba? Ko Allah bai ce ka so Annabi ba, ai dole ka so shi. Wallahi dole ka so shi. A me yasa ake son mutane a duniya? Eh? Me yake sa so mutane a duniya?
Saboda amfaninsa.
Ana son mutum a duniya saboda jarumtakarsa. Saboda idan mutum jarumi ne sai a ji ana son shi. Yasa haɗan wasan kwaikwayo shi ma sai ya ce jarumi. Wai sai ka ji a rediyo ana za mu hira da wani babban jarumin mu.
Saboda kalmar jarumta kowa na ƙaunarta, yana ga idan ya kira kansa da jarumi wannan zai ƙara masa masoya, saboda ana son jaruntaka. To duk duniya babu jarumtakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu.
sallallahu alaihi
Sai na Ali ya ce ash-shuja'u man yuhazi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ma'araka. Idan yaƙi yayi zafi, yaƙi yayi zafi, sai na Ali ya ce jarumi na ƙarshe shine wanda zaka ga kafaɗarsa ta zo sai kan kafaɗar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba duka bayansa muke ɓuya, shi yana gaba.
Allahu akbar.
Idan ka ga mutum har ya ɗan matso kafaɗarsa ta yi sai kan kafaɗar Annabi, to jarumtakarsa ta kai ƙarshe a fagen daga. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wa ke faɗi wannan magana?
Ibn Ali.
Sayyidina Ali. Ba da gore ke faɗi wannan magana ba. Sanda aka yi yaƙin Kaibara, da tsiya ya ɓalla gate na Kaibara, ya kuma riƙe gate ɗin, in an harbo kibiya yana karewa da shi. Haka yayi ne ana ɗauki ba rabi. Imam Suyuti yana ba da labari. Da maraice ya jefar da gate ɗin, aka ga gate ɗin ya tara hanya, ana so a janye shi, sai da mutane suka haɗu aka iya janye gate ɗin, alhali mutum ɗaya ne yake riƙe da shi. Wannan shi ne yake cewa in ta yi zafi a bayan Annabi yake buya. Dan Allah akwai jarumi irin wannan a duniya? Daga dare sahabbai suka je wata ƙara, hankali ya tashi a Madina. Nan take aka ce to maza a hau da wakai a ɗauki makamai a je a gano me ke faruwa. Aka tattaro sahab, aka tattaru, aka ɗau dokuna da makamai da kibau da masu da takuba, aka yi group, aka kama hanya. Sai aka haɗu da Annabi yana dawa shi shi kadai, har ya je ya ga abin da yake faruwa yana dawowa. Duk jaruman na hira suka yi taron dangi sannan za su tafi. Su me yake faruwa? Suka ce ƙaran da muka je. Ya ce koma ku kwanta, an kammala da wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ji gwagwarmai da aka yi a Hunaini. Sojojin Hawazin 4,000 suka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi bai gudu ba, shi kadai bai gudu ba kuma bai ɓuya ba. Tsakiyar su ya fito yana a nan nabiyyu la kazib anannu Abdul Muttalib. Ka faɗa mai inda ka taɓa ganin jarumi irin wannan. Duniya ba ta taɓa ganin jarumi kamar sa ba. Shi yasa Allah ya zaɓe shi shi kaɗai, ya ce ya ba shi kwangilar ya gyara duniya gaba ɗayanta. Daidai sanda ta rikice ta hargitse, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, gabar ta koma yamma, yamma ta koma kudu, arewa, komai ya dagule, shi shi kaɗai tallin tal. Allah ya ce na baka kwangilar ka je ka gyara duniya. Kai ka san ba kowa za a dora wannan ba sai wa?
Sai jarumi.
Ashe ko dan jarumtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ka so shi. Ana son mutum dan kyakkyawa, dan kyakkyawa ne.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما
تشاء.
الله أكبر. صلى الله عليه وسلم.
Ana nan ma karanto wani baiti.
Allahu akbar.
Wanda ya fi Annabi kyau, to idan ɗan adam ba ta taɓa ganin shi ba. Ba taɓa gani ba.
Allahu akbar.
Irin ta kuma ba a taɓa samu a tarihin duniya wacce mace ta yi na durƙusa ta yi naƙuda ta haifo shi ba.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kadai ne Allah ya yi ka 100% ba aibi. Yawanci yan 33 ne, 25, in ka haura kunci ka yi ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Shi kadai ne 100% bai da kowane irin aibi, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai ka ce ma kulikta kamata sha'u, kai ka faɗi yadda kake so a halice ka, Allah ya halice ka haka. Da ka zo cikin sahabbai ba sai ka tambaya waye annabin ba.
Sallallahu
Duba wanda fi kowa hasken fuska shine annabin.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Anas dan Malik ya ce in manzon Allah yana murmushi fuskarsa takan yi haske ka ɗauka farin wata aka bantaro. Dan me wannan ba za a so shi ba? Ana son mutum dan mai kyauta ne. To duniya ba ta taɓa ganin mai kyautar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya fi iskar bazara kyauta. Ba mai kyautarsa. In mun ci gaba sai fitowa za ku ji ne kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi yana kyauta ce irin ta wanda bai tsoron talauci. Sannan ba a taɓa roƙon shi abin da akwai bai ba da ba, ba a taɓa ba. Wata mata a Madina ta lura gyautar da manzon Allah yake yafawa ya tsufa ya fara mutuwa, sai tausayin annabi ya kama ta. Ta iya saƙa, ita da kanta ta je ta saƙa masa sabon gyauto, ta ɗauka ta zo ta kawo shi, ta ce ya Rasulallah, na lura da gyauton da ke jikinka ya kwana biyu ya yi expire, shi ne ta saƙa maka sabo ya Rasulallah, ga shi kai nake so ka saka. Annabi ya karɓa ya mata addu'a, Allah ya miki albarka. Nan take shiga cikin gida ya cire tsohon ya ɗaura sabon gyauto. Mata suka ce ya Rasulallah, ai ko ya maka kyau ya karɓe ka. Manzo Allah ce bari fita sahabbai na su ma su gani. Ya fito kuwa, ya Rasulullah, matan nan ta iya saka gyauto, ya karɓe ka ya maka kyau. Sai wani sahabi ya matso kusa ya ce ya Rasulullah, ba ni shi. Da Allah kadara kai ne ka dinga sabo riga ka sako zaka je masallacin Idi, kuma kai ne limamin masallacin nan.
Raji makarima.
Kafin ka ƙara sai ka haɗu da ladan, ya ce kai liman rigar ta maka ke, don Allah mu koma gida ka tube ta ka bani. Sai ka ce ladan da ake jita jita kana shan ƙwaya a shi da gaske ne da ba bai da ba. Ita ke da rigar kwara ɗaya da raba.
Subhanallah.
Gyautan kenan bai da komai ban da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hasha.
Wallahi manzon Allah bai haɗa fuska ba. Annabi ya rubuce shekara ya ce kana so? Yace ina so. Yace jira ni. Sai ya shiga cikin gida ya sake cire sabon ya dake ya ɗauro tsohon ya fito ya ce gashi na baka. Ashe abin ya ba sahabbai haushi, su ba su iya daurewa ba. Sai su to ba da masu magana gaba annabi. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida, na shiga cikin gida suka kewaye shi, ya ce amma dai baka kyauta ba. Mutumin nan ka san yana da buƙatar wannan abu, shi kaɗai yake da shi, kuma ka san ba a taɓa roƙonsa abu ya hana ba, matuƙar ka roƙa zai baka. Baiwar Allah na haka ta hana idan ta bacci don ta saƙa masa gyautan da zai samu ya ɗaura. Yanzu ya ɗaura, matansa na murna, mu muna murna, ka ce ya baka. Don da ba za ka ce ya baka tsohon ba, sai ka ce sabon kake su. Wannan bawa Allah ya ce ku mun afuwa, wallahi ba na ce annabi ya bani don ni in ɗaura ba, sabon gyauto ne yanzu manzon Allah ya ɗaura gyautan, ga gyautan a ɗaure a jikin shi. Shi yasa na roƙa ya bani in je gida in aje in yi wasiya, duk ran da na mutu abin da kafari da wannan gyautan. Na san gyautan da annabi ya ɗaura aka balle kafari da shi, mala'ikan azaba bai sai tunkare ni a kabari ba. Yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Yace na sai ina ɗaure da wannan gyautan, Allah zai mun sassauci. Wannan shine annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Hashahu an yuhrima raji makarimahu. Allah.
Wani zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kauye ne to, da ya zo ci kwalar rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shaƙe manzon Allah, aka sa kuma rigar mai tauri ce, ba za ta yage ba, balle annabi ya samu sassauci, sai da ta karta wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ka sake ni mana. Menene? Me ya zafi? Mutum ya ce cikin dukiyar da Allah ya baka a baitul mali ne ma ba ni. Waya shi ya zo maula ne. In ba da rashin hankali sai kawai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to sake ni mana. Annabi ya sake shi, annabi ce ku je ku ɗebo shanu da tumaki da raƙuma ku bashi. Musulmi ne.
Laraban ƙauye.
Kawai za ya fito daga ƙauye.
Ka san mutumin ƙauye sai da Allah ya.
Sai dai in ya fito ya gyaru daga baya.
Sai ya fito ya gyaru daga baya. Ya ka annabi ta haƙuri da su, kuma suka ta musulunta suna karɓar kalmar shahada. Shi yasa hatta ridda da aka yi ta yi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙauyuka ne aka yi ta yawan yin ridda saboda ɗabi'u irin na larabawan ƙauye. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ana son mutum saboda haƙuri, ko? Duk duniya ba mai haƙurin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa samun mai haƙurinsa ya taka wannan ƙasar ba, ba a taɓa samu ba. Annabi na cikin sahabbai, kawai sai ga wani mutumin ƙauye shi ma ya zo. Yana zuwa ya samu Annabi ya ce hazal mal laysa maluka wala malu abika. Dukiyar nan da ke baitul mali ba taka bace, ba ta babanka bace. Yake ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, wai ba taka bace, ba kuma ta babanka bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka samu wani abu ciki ne ma ka bani. Kai, sahabbai sun fusata. Sai na Umar ya zara takobi ce dani adribu unuqahu ya Rasulullah, fa innahu munafiqun yukhadibuka bi hadha al-kalam. Ba ni dama in sa da kansa ya manzan Allah, duk yadda aka yi munafiki ne, ba yadda za a yi musulmi ba munafiki bai zai gaya maka wannan magana. Ina ji nisa ne yake cewa tambaya wai mutumin da musulmi ne. Manzan Allah ya ce a ala rislikum, kowa ya koma ya zauna, baƙona ne ba baƙon ku ba ne. Ku sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kawo raƙuma da shanu a bashi. Haka aka ɗebo raƙuma da shanu aka bashi. Bayan bashi sai manzo Allah ya kalle shi ya ce wa hal ahsantu ya arabi, ya kai balarabin ƙauye, yanzu na kyautata maka? Balarabe kan da annabi ya ce kalla ma hasanta wa ma ajmalta wala jazakallahu khaira. Ce baka kyautata ba, baka dadada ba, kuma kar Allah ya saka maka da alheri. Sahabbai suka sake zaburowa, annabi ya sake dakatar da su. Ya ce ba ko zo mu tafi gida. Sahabbai za su biyo shi, kowa ya zauna abinsa. Ya jawo bakonsa har suka shiga zaure. Manzo Allah ya shiga ya tambayi mata akwai abinci? Aka ce ai ko an yi sa ga abinci mai kyau. Ya ce a kawo bako. Akwai ruwan sanyi? Aka ce akwai ruwan sanyi. Madara mai sanyi? Aka ce akwai madara mai sanyi. Ya ce a kawo balarabe nan. Balarabe ya sha girki, ya sha madara mai sanyi, ya sha ruwan sanyi. Annabi ce a ƙara ɗebo raƙuma da shanu har da tumaki a ƙara haɗawa a bashi. Bayan annabi ya bashi sai kalle shi ya ce wa al ahsantu ya arabi, to yanzu na kyautata? Balarabe ya ce bala laqad ahsanta wa ajmalta wa jazakallahu anni wa an ashirati khaira.
Allahu akbar.
Ya rasulullah, ka kyautata ka rana da a madadina da iyalai na Allah ya saka maka da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga wannan magana da ka faɗa tana da kyau. Yanzu sahabbai na can na ta fushi da kai saboda ba su ji wannan magana mai kyau da ka faɗa ba. In mun koma wajen su zaka yi maimaita? Ya ce ya rasulullah mu je kamar kowa ma zan maimaita. Sai ga annabi ya sake dawo tare da bakonsa. Ya ce bako to miƙe maimaita abin da ka faɗa. Ya miƙe ya ce bala laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu anni wa an ashirati khairan ya rasulullah. Ka kyautata ka dadada a madadina da iyalaina Allah ya saka maka da alkhairi ya rasulullah. Sahabbai suka kabbara suka ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce to a sauka gida lafiya.
Allah.
Balarabe kama hanya ya tafi na. Bayan ya tafi manzo Allah sai ya kalli sahabbai ya ce law qataltumuhu ma qala ma qala la dakhala nara. Da kun kashe shi sanda ya faɗi waccan magana ta ɗazu da yanzu yana wutar jahannama. Amma annabi sarkin tausayi ya ga me ya kamata yi, abin da ya kamata ya ce ci imanin shi. Annabi yana da sai a masallaci, wani balarabe shigo masallaci ya koma gefe ya cire wannan sai ya fara tsula fitsari a cikin masallaci. Kawai sahabbai suka gada fitsari a masallaci, suka yi ta a kan shi, kai kai, Allah ya ƙwace shi. Annabi ya hango da ya ji a jikinsa gobe zai ƙara ba. Manzo Allah yana hangowa sai daga murya yana magana yana la tuzrimuhu la tuzrimuhu, kar ku yanke masa fitsarin shi, kar ku. Shi annabi ba damuwarsa za a ba ku masallaci ba, me damuwarsa? Lafiyar wannan balarabe, kar a yanke masa fitsari, fitsarin ya cutar da shi. Saboda tsabar haƙuri da tarbiyya da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai ba sa saba umarnin manzo Allah, duk aka dakata. Balarabe ya ajiye zuciya, ci gaba da cilla fitsarin shi. Bayan ya kammala, manzo Allah ya ce a je a ɗebo guga ta ruwa a zuba. Aka ɗebo aka zuba. Bayan annabi ya gama darasi, ya juyo masa nasiha, ya ce masallaci ɗakin Allah ne, wuri ne na ambaton Allah, ba a son a sa najasa a wurin. Balarabe ya ce Allah sarki, ai ban sani ba. Annabi ya ce ina san baka sani ba, da ba za ka yi ba. Sai ya Rasulullah, ba za a ƙara ba daga yau. Manzo Allah ya ce to alhamdulillah. Ya gyaru ko bai gyaru ba?
Ta gyaru.
To yanzu ya fito masallaci zai koma gida, amma sai da ya hau kan raƙume shi, ya tabbatar da ya kama shi yanzu sai an yi da gaske. Sai ya ɗaga hannu ya wata addu'a da ƙarfi, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, ka ji kaina ni da Muhammadu mu biyu kawai, banda mu biyu ya Allah kar ka ji kan kowa. Sai ya samu ya koyi sai ya gudu. Wanzu Allah ya ce ku dakatar da shi, da kada hajjanta wasi'a, kai kuma abin da ke da faɗi ka kuntata shi, ka takura shi. Duk faɗin rahamar Allah da a ce daga ni sai kai, a bari sauran jama'a su za su shigo cikin mana. Wannan shine Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Jabir dan Abdullah yana ba da labari lokacin da muka je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu.
Wani yaƙi ne da an sha wahala, an yi doguwar tafiya da ƙafa. Mafi yawan ayoyin da suke magana akan sallar yaƙi a wannan yaƙin aka saukar da su. Ana ce mata gazwatu zatin riqa. Gazwatu zatin riqa. Ashe akwai wani balarabe, shi kuma wannan balaraben yaƙin da aka yi an kama matar shi, saboda haka ya ɗauko takobi shi kuma ya biyo. Yana zuwa manzon Allah sai da aka zo wani rafi mai bishiyoyin kurna da magarya. Shi wannan balarabe ba shi ne wanda aka kawo matar shi ba, shi balarabe ne kafiri, ya yi alwashin sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo annabi shi aje zango, kowa ya samu inda zai huta, kowa ya samu gindin magarya ya kwanta. Manzon Allah ya samu wata bishiyar kurna ya kwanta ƙarƙashin ta. Kowa na bacci sai balaraben nan ya sadado. Yana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance yana bacci, sai ya zara takobi zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda zuciya ta kafirci sai ga ya kashe annabi bai more ba, ya kamata ya tada annabi daga bacci ya faɗa mai bakan magana ɗaya ko biyu kamin ya kashe shi. Fa ya kazan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zunguri manzon Allah da gindin takobi ya tada annabi. Annabi na tashi ga balarabe da takobi tsirara gabansa, tsaye a kansa ba kowa. Ya kalli annabi ya ce man yunajjika min sayfi haza, wane ne ya sai cece ka ya tsayar da kai daga takobi na? Manzo Allah ya ce mashi Allah, Allah rabbul alamin. Wannan kalma kai ka ɗauka wutar lantarki aka ɗaya da wannan balarabe, hannunsa ya ɗaurawa, takobin ya kubuce ya faɗi. Manzo Allah ya ɗauki takobin ya ce to kai kuma ga yamma wanda zai hana takobin da ya sha jinin ka. Falamma ra'a hadha al-arabi sayf al-maslula yatala'u fi yadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ja'ala yaltamisu minhu al-afwa wa yaqul ya Muhammad anta karim wa ibn karim wa anta la ta'khudhu bis-sa'r. Da balarabe ne ga takobi na walƙiya a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam, sai fara neman abuwa yana ya Rasulullah, kai mai daraja ne, baban ka ma mutumin kirki ne, baka taɓa ramuwar gayya ba, na san ba za ka fara a kaina ba. Manzo Allah ya ce ba zan fara a kanka ba, zauna. Ya zauna. Jabir bin Abdullahi ce lokacin manzon Allah ya kira mu ya ba mu labarin abin da ya faru. Ga balarabe nan zaune na ta wuki wuki da ido, yana jira annabi ba da umarni a sa da kansa. Manzo Allah ya ce to ba ka so kashe ka musulunta. Wata mai ce a Muhammadu dan dai musulunta ba zan musulunta ba. To ya ke so a yi ce ka yafe min ne. Annabi ce to shi kenan tashi ka tafi na yafe maka. Ka yafe masa ya Rasulullahi? Annabi ce na yafe masa, tashi ka tafi. Yana tafiya yana wayoya ko zai bi shi, bai ga kowa ba har ya isa gida. Yana isa gida mutane suka taru, aka ce daga ina ka fito? Yace ji'tu min indi khairin nas, na fito daga wajen wanda ya fi kowa a duniya alheri. Aka ce wane ne wannan? Yace Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafirai suka ce inna lillahi, lamari ya bashi, lamari ya lalace.
Muhammadu kuma kafircin ka ya fara rauni, ka raba kafa. Yace ba raba kafa ne ba, duk kafafun ba na kai su can. Jabir bin Abdullahi ya ce kamin mu bar inda muka je zango sai ga balarabe nan ya dawo. Yana zuwa gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wurin balarabe ya karɓi kalmar shahada. To yanzu ana dawowa daga yaƙin. Ana dawowa, Jabir bin Abdullahi ya ce kowa wuce ne yake, doki na dama tsohon doki ne ya sha wuya. Annabi sarkin tausayi shi ne ya zo bai wuce ba. Ya ce ya kai Jabir, dokin naka me ya same shi? Ya ce tsohon doki ne ya tsufa ya ci makauya sai an lallaba. Manzo Allah ya ce aniku, gurfanar da doki. Jabir ya ce fa anaktuhu wa anaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na gurfanar da doki na, shi ma annabi ya gurfanar da nasa. Akwai ta tsumin giya a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nakasahu nakasatin, sai dan zuzunguri kwibin dokin. Sai ce hau doki mu ci gaba da tafiya. Jabir da Abdullahi da ya hau doki ya ce wallahi ban taɓa sanin ana yi wa doki garan bawul tafiya ranar. Sai na ji doki ya koma matashin doki da yan fagen daga za a koma sai a koma. Yanzu kan sai dai in wuce mutum, mutum bai isa ya wuce ni ba. Yace sai muka ci gaba da tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin tafiya sai manzon Allah ya ce ya Jabir. Nace labbaika ya Rasulullah. Sai ka yi aure? Yace na yi aure. Me ka aura? Budurwa ko bazawara? Yace bazawara na aura. Manzo Allah ya ce halla bikira tulaibuha wa tulaibu. Me ya hana ka aure budurwa ka mata wasa ta maka wasa? Yace ya Rasulullah, babana Abdullahi ya mutu ya samu shahada in ka tana. Yace eh, ƙwarai da gaskiya ya samu shahada a fagen daga. Yace to ya ban min kanne na ƴaƴa mata guda bakwai. In na aure budurwa ba za ta yi dora da su ba, amma bazawara tana da working experience za ta yi dora da su. Manzon Allah ya ce a sabta insha Allah, in Allah ya yarda ka dace. Yace muka ci gaba da tafiya. Annabi ya ce ya Jabir, ya ce labbaika ya Rasulullah. Yace in mun je bakin garin Madina dare zai yi, ba za mu shiga iyalanmu da daddare ba. Za mu sauka a bakin gari, mu soke raƙumi, a gasa mana naman raƙumi, mu ci naman raƙumi. Kannan labari ya isa gida cewa ga mu nan mun dawo. Kaga amarya ka sai ta gyara maka gado, ta gyara maka katifa. Jabir ya ce ya Rasulullah, ai ba mu da gado. Ba gane ba ku da gado ba. Sai katifa. Ya ce katifa ma babu da ita. Akan me kuke kwana? Ya ce akan tabarma. Kaji sahabi manzo Allah akan tabarma yake kwana, kuma hankalinsa bai tashi ba. Mu yanzu goro ma yana da katifa sai dai ba ta da riga, amma dai akwai katifar sai dai ba ta da riga. Manzo Allah ce kar ka damu, wata ran Allah zai mallaka maka. Yace sai muka shiga tafiya. Annabi ya ce ya Jabir, nace labbaika ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka sayar min da dokin kan nan. Jabir nace ɗauki dokin kyauta na baka shi ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ba kyauta nake so ba, ciniki nake so a yi kuma a daddare. Jabir ya ce to ai magana ka umarni ce sai a fara. Annabi ya ce na saya dirhami da ya ce albarka. To annabi ya ce ciniki zai a daddare. Dirhami biyu albarka, uku albarka. Jabir ya ce annabi bai gushe bai na ƙara kuɗin sai da kuɗin yayi yawa, kuɗin zai iya sayan dokuna ba doki ne ba. Na ce ya Rasulullah, ne sai maka sai ka saya, isa to ka sayar min mana. Ya ce na sai da maka ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na saya, in mun isa Madina gobe da safe ka kawo doki ka karɓi kuɗi. Ya ce Allah ya kai mu. Ya ce washe gari ko adadin da sabba da doki. Sai ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce annabi bai fito, sai dama na san bai fitowa, ina nan ina jiran shi. Ana nan zaune can sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ga Jabir da doki. Da zo na ce ya Rasulullah, ga dokin da na saida maka. Annabi shi ya ƙwarai mai shirikin doki da kai. Nawa ka saida mun da dokin? Jabir yana so ya faɗa ga sahabbai na kallo yana jin tsoro don ya san kuɗin nan sun fi kuɗin dokin nan. Za a ce kai ba ka kula gaskiya ba. Annabi ya ce ka faɗa nawa muka ciniki. Bakinsa na rawa ya ce ya Rasulullah, cewa kai ka ake yi dokin dirhami kaza. Manzo Allah ya ce eh ƙwarai da gaskiya kallon sai sahabbai suka tsaya suna kallo. Manzo Allah ya ce ku je ku ɗauko adadin kuɗin a ba Jabir. Aka je aka ɗebo adadin wannan kuɗin suna walƙiya. Aka ce Jabir ya ɗaga don kuɗin su wuce aljihu, ya ɗaga haɓar rigarsa, ya ɗaga aka zuba masa. Manzo Allah ya ce je ka abunka. Jabir ya ce na kama hanya ina sauri. Kan na sha tana sai annabi ya ce ya Jabir, na ce labbaika ya Rasulullah. Annabi ya ce dawo. Jabir ya ce na san za a yi haka, kuɗin da sun yi yawa, kuɗin da sun yi yawa, na san za a yi haka. To yanzu ga Jabir ya yi ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Jabir, ya ce labbaika ya Rasulullah.
Nawa ka sayar min da wannan doki? Yace dirhami kaza. Nawa na baka? Yace adadin wannan kuɗi. Ya Rasulullah, kai kace ka saya, adadin wannan kuɗin ka bani. Manzo Allah ya ce ku je ku sake ɗebo kuɗi adadin wannan kuɗin ku sake ƙara mashi. Aka sake ɗebo adadin kuɗin aka ƙara wa Jabir. Annabi ya ce maza kama hanya ka tafi gida. Jabir ya ce nake kimi kuɗi yanzu ban iya sauri, a hankali a hankali nake tafiya. Kamin da nisa annabi ya ce ya Jabir, ya ce labbaika ya Rasulullah. Annabi ya ce dawo. Jabir ya ce to yau za a yi ta. Jabir ya ce da sake dawa. Manzo Allah ya ce nawa ka sayar mun da doki? Ya ce dirhami kaza. Ya ce nawa na baka? Ya ce ya Rasulullah, ka bani ninkin kuɗin sau biyu. Sai manzo Allah ya ce to ɗauki dokin, shi ma na baka shi kyauta. Ina so ku gaya ma a Najeriya wa ke yin irin wannan kyauta? Sai annabi Muhammad. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah ka ƙara wa annabi mu'jiza.
Amin.
Allah ka ƙara wa annabi karama.
Amin.
Allah ka ƙara wa annabi girma. Allah ka ƙara wa annabi ɗaukaka.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ba mu iko mu ba da rayuwar mu don kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka turmusa hancin maƙiyan manzon Allah a ƙasa.
Amin.
Duk wanda bai san manzon Allah, Allah kai maganin shi.
Amin.
Duk abokin gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka nisan tattabu da shi, ka kai shi nisan da tsakanin mu da shi ya fi tsakanin sama da ƙasa, ya fi tsakanin inda rana ke fitowa da inda take faɗuwa.
Amin.
Ya Allah, ka ƙara wa musulmai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ƙara wa wannan annabi daraja, ka ƙara wa sunnarsa daraja, ka ƙara wa sunnarsa albarka, ka ƙara wa mabiyansa albarka, ka ƙara wa masoyansa albarka, ka ƙara ɗaga darajar masoyansa, ka wulaƙanta maƙiyansa.
Amin. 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 Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.